Alhaji, babu abin tausayi a ce yanzu Abba Gida Gida wai zai zo Kano, wai sai ya ɗauki mutane ya biya kuɗin motoci da gorori, wai an ce ina da mutane. Wannan kai kuskure. Bincika, mun gode wa kwamishinan 'yan sanda. Duk inda aka yi sata, in ka je za ka bincika, kuma an kama, kuma ana kamawa. Kuma ko a jiya ma na samu labari za su ɗebi taki a kasko wajen dama ka san an kori ɗan shugaban kaskon tunda an samu badakala tun a baya. Kuma na faɗa na ce Abba Gida Gida bai kyauta mana ba. Kawai da ka an yi magana zai ka ce ka dakata, in kaga an fallasa dakatawa banza, an ɗauki hukunci. Alhaji, me aka yi? Yaudaran mutane ake.
Ba daga nan ake
Eh, illa dai iyaka wannan abin da ake faɗa, Allah ne ya faɗa matsayin mu na musulmi.
Amma mutum ya fi lafiya in ba neman ka ake ba.
Na ce da kai abin nan mu a matsayina na musulmi, ka san mu dole muna kamantawa. Ba za ka ce 100% ina tausaya Abba a matsayin wanda ya riƙe mulki ko mulki i bashi. Allah ne ya ce ayi, mun tausaya ma Abba, amma ba laifinka ba ne.
Shi ma.
Ya bashi. Ai sai shirin rantsar da Gawo na garo ake kawai.
Amma haka.
A ƙwarai kun Allah yadda.
Kar a ce kun yi riga malam Musa.
Muka ce in Allah ya yarda, dan Kwankwasi ya yi ma ya zo roƙo kansa. A wannan program ɗina ne, in na faɗi gaskiya laifi na yi?
To masu sauraro, kamar yadda kuka ji, muna tattaunawa ne da sarkin yaƙin gwamna, tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda kun ji irin tambihin da ya game da abubuwan da suka wakana a kotun koli bayan da ta saurari ƙorafe-ƙorafen da gwamna Abba Kabir Yusuf game da su jam'iyyarsa ta APC ta gabatar akan wani abu da ake kira da cross appeal. Kashin farko kenan kuka ji cikin wannan tattaunawa. Bari mu shiga kashi na biyu. Honorable, mu kalli wannan maganganu da ka ɗauko akan wannan taro da aka yi na taron gwamna. Taro ne da ake ganin
Taron bai bai ci gaba inda wata kalmar.
Magana ce Kuma a nuna muku irin abubuwan da suke da shi na ƙarfin game da wannan abu da zai faru.
Sallama yayi. Na me? Na ina Ai taro ne na ɗiban kuɗi. Kaga yanzu ya zo yana hayaniya, ma'aikacin gwamnati tunda umarni ake ba sai a ɗauka fa kamar daga magana gaskiya. Ai ƙoƙari yake kawai nuna mutanen Kano ina nan dan ya ɗebi kuɗi na ƙarshe. Wannan shine kawai abin da yake akwai.
Kamar ya ɗiban kuɗi misali?
To ya za ka yi? Ba ga sanan ba mutane guda dubu nawa ake ba da aiki? Duk mai hankali ya san yanzu ya kamata a yi wannan abu.
Mutum 2,000.
To mutum 2,000, tun da ya rantsar da su wata 7, me yasa bai ɗauke su ba sai yanzu bai kaddamar da su?
Mu ƙara kallon batun tura ɗalibai ƙasar Indiya.
Na'am.
Sun wa jawabi a jiya. Shi ma an ce a tambaye ka. Ɗaliban suna can cikin annuri, nan kuma ka
Suna cikin bala'i, ba kyau.
Eh?
Ba kyau, sun fara kuka.
Suka ce me?
Abin da suke cewa, kuɗin nan da aka ba su dala 200 ta ƙare, an ba su ɗan kaɗan, kuma har yanzu ba a ba su kuɗin abinci ba ko.
Wannan faladan gaba ne baya cikin tsarin.
Na ce da kai na abinci ne su sha ruwa ya ƙare. Suka je suka kai musu ko dala 300 ne, ita ma ta ƙare. Amma abin takaicin shine har yanzu hukumomin makaranta suna cewa fa ku gaya wa gwamnan ku ba a biya kuɗi ba, mu za mu kore ku. Kuma zargin da muka samu, kuɗi ina ma'aikatar ilimi mai zurfi. Kuma dama na faɗa a baya, Kwankwaso ya yi irin wannan abin, ya tura ɗalibai amma bai iya biya ba. Ganduje ya zo ya biya. Amma duk 'yan social media da mutanen da suke magana a rediyo, ba a magana Ganduje ne ya biya kashi 90, shi ya yi kashi 10. Kuma duk mutanen nan da aka ɗiba, rabi ma in service ne, ma'aikatan gwamnati ne. Kaga akwai takaici. Wani ma ma'aikacin gwamnati ne a ciki, akwai wanda suke karatun alƙalai suke yi, suka tafi yin masters, amma saboda raini, alhaji, alƙali ka sa ma jahula. Ni kaina na ga wani alƙalin da na gani da jahula, na ce to yanzu wannan bala'i har ina?
Ba ra'ayinsa ba ne.
Yo, ra'ayin banza alhaji. In baka saka ba wallahi korar ka za ba za ka hau jirgin ba. Ai ita bala'i ce. In ka je gurin Kwankwasa ba jahula, duk girman ka alhaji, kallon banza zai riƙa ma. Shi yasa da aka haɗu da Shago da ai kaga baya sakawa, da Shago ido ke wannan sakataren gwamnatin, ai kaga dole ya dawo yana sa jahula. Da yana sata ne da farko, tun da aka fara baya sata, amma da aka zo gwamnatin sai ce kai wannan kwa zai mana biyayya, ya kamata bai fara sa jahulan nan. Ko da da farko kaga ina sawa. Ai bala'i ne wannan sa jahula, sai dai addu'a kawai. Amma dai Allah ya kawo ƙarshen ta, ta tafi. Bai bai Abba ya tafi.
Yanzu ina matsayin ɗaliban can?
Ɗalibai suna cikin garari. Abinda muke faɗa shine, kwamishina na higher education mai barin gado, maza kuɗaɗen nan da aka ce suna gurin kamar san adadin su, wanda aka ɗiba daga ƙananan hukumi da wanda aka ƙara, ku gaggauta mai da su. In kun kin an zo an bincika za ka ji kunya. Lalle saki ɗaliban nan, kuma kamar inda kuka yi alkawari, ku tabbatar kun ba su na shekara 4 su gama karatunsu. In ba ku ba su ba, to dama mun san yaudara ne, gwamnati ba ta da kuɗin da za ta iya biya domin yaudara ku kai. Ɗalibai, iyayen yara za su shirya su ci gaba da biyan ɗalibansu.
Amma dai za ku biya kuɗin jirgi a dawo da su.
A na jirgi wannan dama za mu dama da kuɗin jirgin su na dawowa, tikitin kawai za a yi upgrading su dawo da su. Ya za ka yi tunda dama yaudara ce? In za A ba za a ci gaba ba.
a ci gaba ba kenan.
Yaushe za mu yi wahalar da kanmu?
Gwamnatin ba ta kishin ilimi da
Ba zancen ki, ai yaudara ce.
Ya za ka ɗauki rabi ma'aikata in service ka tura, ka zo ka riƙa ƙarya ko baka iya biya ma ba, ka biya na tam ɗaya ko na rabin shekara, ka zo ka yaudari mutane? Ba gaskiya ba ne. Ɗalibai, ku yi haƙuri, mun ji kukan ku, kun turo mana kuna cikin garari ba a ba ku kuɗi ba, kuma an ce kuɗi na ma'aikatar ilimi mai zurfi. To mu namu 'yan bincike ne. Kwamishinan ilimi, mun gaya maka, maza ka saki kuɗi ka aika India, ka aika Uganda. Ɗaliban nan suna cikin garari, a biya a kuma kawo rasid, domin Januwari za a yi hukunci ko kafin Januwari, domin wa'adin wannan shari'ar 14 ga wata, dole sai an fitar da hukunci. Wannan shine abin da yake akwai.
Wai Honorable ya manta kuɗin da aka ce an ware akan wannan kai ɗaliban, cewar babu garabin zago a cikin wannan miliyan 3,000.
Haka muka faɗa, haka suka ce sun biya gaba ɗaya, amma yanzu ɗaliban sun ce ba a biya ba. Amma muna zargin kuɗin ya makale a nan, tunda kaga Wa yanzu ma dan Allah kirawo maka ɗaya daga inda ya koka ma, muna da su.
Ba inda aka ji sun koka. Ba kuma sojan haya bane?
To sojan haya, da abin da ka faɗa ya za a ce sojan haya ne, amma dai muna ɗalibi. In kana so kuma yanzu in kunna maka a saka kaji ya faɗi sunansa da garinsu, kuma a je a bincika sunan. Mu dai abin da muke cewa, tunda sun biya gaba ɗaya, kada kuma bayan mun zo mun karɓi rahoto mu ga ba na shekara ɗaya suka ba, na shekara uku suka bayar ba, ba za mu yarda da wannan ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Shiri fa ake na tura wasu ma nan gaba ba da daɗewa ba. Kana cewar waɗanda suke
A ina? To ka tura su yaushe? Mutumin da an gaya ma 14 ga wata an karɓi gwamnati, kana waye zai tura? Ga mu wanda zai tura.
Shi ana ta ƙoƙarin yin ayyuka, ga kaddama a nan baya bayan nan za a ƙaddamar da ita a
Gada ya kwashe kayansa.
Da shauransu.
Baya jin turanci, an ce kwara ne, amma da aka fassara masa firar da na yi ta TikTok da waye wadda kuka yada, ya ce ba zai gaskiya, shi ya kamata ya kwashe kayansa.
Shiwa?
Shi yan kwangila sun kwashe yaɗa a gundin.
Cewa aka yi farar da za a kaddama gwamnan ya tafiya.
To yanzu me yasa ya dawo? Ba sai ya kaddamar da ita ba? Me yasa ya tafi kaddamar da security? Alhaji, akwai sarƙaƙiya. Mutanen nan sun riga sun tafi, amma ɗiban kayan gwamnati kamar gafiya, ko gafiya bata fi su ɗiban kaya ba. Ka san gafiya ita ce mai jidar gyaɗa, kwana take tana ɗiba, kai da kake ƙauye.
Yanzu jin wa'azinka aka yi suka kwashe kayan.
Ba wa'azi ba, da naku da namu akwai sama da kai ne?
Me kuka ce ne a cikin maganar taku da
Abin da muka faɗa cewar wannan kuɗi da za a ɗiba ai wannan gada ba ita ake buƙata ba. Na farko, mutane suna buƙatar a ba su kayan abinci, a musu empowerment, su samu sassauci. Na biyu, tunda kuɗi ne za a ɗiba ƙananan hukumar 40, local government 44, to yana da kyau kuɗin ƙaramar hukumar Madobi, muna da gada ko hanya da ta lalace daga Sani Abacha, daga bakin titi zuwa Sani Abacha. Muka ce mai girma gwamna mai barin gado, ka je ka kai ɗauki, ko Kwankwasa bai yadda ba, ka gyara hanyar. Ai yan uwan Kwankwasa suna nan, mu da yan uwansa ne. Kaga za mu ji daɗi in an yi wani abu ya faru ko na mutuwa ko rashin jin daɗi, kaga maimakon a kawo abin Miller Road, kaga sai a tafi gida. Ina da kyau ko a je ƙauyensa, amma hanya babu daɗi, ta lalace. Muka ce a ɗauki kuma wasu kuɗin daga ciki a gyara mana gada Kubaraci wadda ta haɗe da Kura, tunda shi gwamna ya je ya yi wa mutanen Kubaraci alkawari a yaƙin neman zaɓe, ya ce in Allah yarda idan ya zama gwamna zai gyara gada Kubaraci, amma shiru, ya yi yaudara. To wannan abin mu shawara muka bayar. Dan me zaka zo ƙofar Dan Agundi to kai gada? Kai, wannan rashin tsari da yawa ake na gafiya ne kurin idan na bakinka yasa ake matsawa, amma dai muna zato sun ɗeba kayan.
Amma fa ba kan su faru ba in ma ta tabbata kuɗin ƙananan hukumomin ne, kuma an ce haka kuka yi.
Ni abin da na faɗa cewa na yi, tun da an yi ga abin da al'umma suka fi so, kuma ina da ra'ayi. Ni ban ce ka ɗauki kuɗin ƙananan hukumomi, amma in an ɗauka su ma ƙananan hukumomin suna da buƙata ga abin da yake mai matsala na faɗi ta local government ɗin.
To shine ita kaɗai ce ma kenan mai buƙata.
A'a, suna kowa ina da shi, ai ɗaya na bayar.
40 da
Ai abin da yasa na ba da tawa, shi ai kaga ɗan gwamna ne, babansa ne shugaban Kwankwasiya a garinmu, kuma babu daɗi a ce zaka je garin babanka, Alhaji, da abubuwa da rami da kwazazzabo. Na kuma kawo misalai, na ce in dai kishi ne na gaskiya, ya kamata a ce inda Sule Lamido ya gyara Bamaina ya gwamna, to kamata ya Kwankwasa ya gyara. Inda Makarfi ya gyara Makarfi ya gwamna, ya kamata Kwankwasa ya gyara. Inda Masari ya gyara Funtuwa da Malumfashi, ya kamata Kwankwasa ya gyara. Inda Badar ya tafi Babura ya ɓarke hanya, ɗan ƙauyen Babura ne, amma ya je hanyoyi masu kyau a Babura. Kaga Badar ya yi ƙoƙari, babu murma, ya gyara kuma ETT University, ya kawo Federal University, yanzu an ce minista yake yi. Sannan in ka tafi gwamnan nan na Katsina, ya yake da suna Na faɗi Masari, Sheme, akwai Sheme.
Shema.
To shi ma ya je garin su Sheman ya gyara. Alhaji, duk gwamna ne. To kaga ya kamata yan Rufayin nan ya zo Zariya ya gyara.
Ganduje ba?
Ganduje ya tafi Dawakin Tofa, garinsa Dawakin Tofa, ya yi kwalta, da babu kwalta. Ya yi manya-manyan makarantu ne, ga secondary school ga sunan, ya yi ayyuka a garin Na'am?
Hanyar shiga Ganduje ba? Hanyar shiga Ganduje.
Hanyar shiga Ganduje, kwalta har garin.
Yaushe ne aka yi?
Ka je gobe ka gani. Ni na je na bi ta da kaina, na ga sanda aka sa asphalt overlay. Amma takaici, in ka je garin Kwankwaso, bakin ciki sai aka zai kashe ka. Tainuwarsa ya zo ice za a zage cikin garin Kwankwaso, za a yi musu titina, har yanzu ba a gama ba. Sai Ganduje ne da ya zo, sanda aka yi mutuwa muka je da shi gaisuwa, ya ga hanyar ta riga babu daɗi, ya ce a zo a yi kwalta daga Kwana Birji zuwa garin Kwankwaso. Na ce ranka ya daɗe, a ƙara ta ta zo har bakin gada. Ya mana luwai-luwai. Mun gode a Ganduje. To wannan irin abin ake buƙata, in ka samu dama ka taimaki garinka. Amma garinmu muna nan ba abin da muke, ba abin da aka yi mana, sai dai kawai an taimaki 'yan Kwankwasiya wajen a sayo musu gorori. Ko shekaran jiya an ce an sayo gorori da ta'adda. Idan an fada zaɓe cewa ba mu ba ne, saboda sata alaji suka shiga gidan Dakta na ta'ala. Shi dakta ne na gaskiya, ba irin namu mai cross.
Bracket.
Dakta Kwankwaso. Suka je suka farke gidan, suka ɗebi kaya, wai kayan rigunan ma alaji, sai suka je suka ba yayansu. Sai ga yayan sun saka sun zo cin masallaci ranar Juma'a. Aka ce, "Kai, ina kuka ga wannan kayan?" A su ne barayin. Alhaji, duk ya koya musu sata da cikin birni. To irin wannan abubuwan shi muke gaya mutane, bai kamata a riƙa irin wannan tsarin ba. Mun an samu dama taimaki mutane. Ni na samu dama kwamishina na yi, na kawo irin waɗannan ayyukan. Na tafi ƙauyen mu Daburau. Daburau ma shine garin Kwankwason, a nan mahaifiyarsa take a Daburau din, babansa ma a nan yake. Amma kaga na je na yi hanyoyi na birgi, ban samu dama na gama ba, gwamnati ta ƙare ba a kwalta ba. Da na samu dama zan sa a lele kwalta. Amma yanzu Allah ya yarda za mu roƙi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a je a yi.
Idan ya samu dama kenan.
Ya samu in Allah ya yarda. Kana musu ba gwamna ba ne na?
Labarin canjin daraktoci.
Ai wannan na faɗa tun kafin a yi. Na faɗa tun kafin a yi.
An ce tunda suka zo da aiki ya bunƙasa, wannan ya nuna nasu.
To wannan aiki ko wannan oba an yi wannan aiki, alhaji, in aka zo ma ka yanke hukunci ran Laraba, me ma matsayin naɗawa?
Duk fa wannan abin da kuke, honorable, su suna cewa ko a jikinsu ko a yau ɗin nan an yi sauye-sauye.
Na ce da kai Na ce da kai kafin ma a yi na fito na faɗa, na ce za su sun cire permanent sakatare ba bisa ka'ida ba, sun saka shugaban ma'aikata.
ƙananan hukumomi
Ba a taɓa gwamnatin da bata san tsarin gwamnati ba irin wannan gwamnatin. Wallahi ni na ɗauka suna da tsari, ashe babu. Shugaban ma'aikata a ce korarren famu ko ritaya permanent sakatare ba a taɓa ba. Mutumin da i ritaya ka sa shi a fansho, ka biya shi hakkinsa, wai kuma ka ba shi head of service. Kuma a ƙarshe ma an samu matsala SSG an kore shi, ka ba shi ka ce ya riƙe.
An kore shi ko dai bai da lafiya, an bawa wani aiki ya riƙe a matsayin riƙon ƙwarya.
Wace ba Wa ya gaya ma ba da lafiya? Ai duka ne.
Yanzu shugaban ma'aikata, in kun dawo, za ku bar shi ya ci gaba da kasancewa ko ku ya Shi shugaban ma'aikata.
Na'am. Shi wa fa? Shi da kansa ma an yi handing over ya ce ya zauna, ba zai zauna ba. Me ya haɗa shi da mu? Me ya haɗa shi da mu, alaji? Mutumin da an sa shi ba bisa ka'ida ba, in yi handing over ma ba ya sa'a ba, ina gama su security za su kama shi.
Yana fa da iko ya je kotu.
Na gaya maka, ina gama ma ka tobarar da in bai sa'a ba, yana hannun jami'an tsaro. Wannan shine abin da yake akwai.
Kuna da gilli a ƙasa kenan.
Babu gilli. Ai mu zuciyarmu fes take. Gawuna kuma ga farin gemu ne da shi. Ya kuma duk bayanan da zaka ji ya faɗa, ya ce na Allah ne, zuciyarsa fes take.
Suka ce shi ne ke shafawa.
To wannan kuma wani abu ne daban. Gara dai yana da kamata addini yayi kyau, kai da baka saba shunin ba fa. Saboda haka mu mun gode Allah, ba za mu gilli ba. Amma in mun duba abu an ga ba a yi daidai ba, za a fito a yi mutane bayani, a ce nan gurin ga inda bera ita adi, can kuma ga inda gafiya ta ɗiba. Za a gaya mutanen Kano a ce to ba gashi, amma za mu gyara nan.
Za ku samu damar kenan, za a yi bincike.
Dama mun sa kai kana Watan kai kuskuren da kake yi shine yanzu fa Gawuna da Garo su ne gwamna da mataimaki, kana zancen da za mu samu dama.
gwamnatin. To ai akwai faɗan ƙarshe ko?
Wannan namu ne ai, sun faɗi tunda aka ce da mu an karɓi da abin da aka yi na Court of Appeal wanda ta tabbatar da Gawuna da Garo, aka ce an karɓa. Daga na ai mun gama hanci in Allah ya yarda. Duk mai hankali.
Sai da ciki, honorable.
Za ta haifi Gawuna a matsayin gwamna da Murtala a matsayin mataimaki.
Na san ba za ka gaza jin labarin abin da Malam Dahiru Usman Bauchi ya faɗa ba akan adalci da
Ai wannan wannan an gama. Na farko ce aka yi adalci in ma an yi maganar, amma kaga in ka faɗa ya fito da bakinsa ya ƙaryata. Kuma.
Kuma ga ƙasar ɗinsa in ba ka saka.
Baya son adalci kenan daga baya.
Na ce da kai, ai abin da ya faɗa, ya ce bai rubuta takarda ba, kuma shi kowa nasa ne. In magana Alhaji, idan Tijjaniya ce, kaka da uban Dr.
Sunansa fa ƙuruƙuru.
Nasiru Yusuf Gawuna su sun gaje ta Tijjaniya. Me za ka gaya masa? Alhaji, ka manta da wannan magana, buge ce, ruɗu ne, kuma ita Supreme Court. To yanzu wani wannan ma bai kamata ma an tattauna wannan magana ba, saboda in ka tattauna ta ma sai ta zama wani issue. Ni dai na ji daɗi, shehi namu ne, na kowa ne, yana tare da Abba Gida Gida wanda gwamnatin watan kotu ta kora, kuma yana tare da babban shehi. Yanzu kai da an ce ga shehin ma, ko guri aka zo wajen manyan malamai, aka ce ga Gawuna ya zo, Alhaji, kai shi zaka ba guri tunda yake da gemu, shi da gemu ne ƙwarai kuwa. Duk abin da ake yi na watan sanda ake yin zama, sanda ake yi na Tijjaniya a gidan sarki na wazifa, da mu ake yi, kuma kana ganin sa tsaf lokacin Ganduje baya nan.
Ba gwamna yake wakilta ba dama.
To ai gashi yanzu ya zama gwamnan, shine hakurin ai da shi muka tsaya muna ta salatin Annabi a gidan sarki. A yau da kana Allah ya sa addu'a ya ci zaɓe, aka kirawo shehi Malam Ɗahir Bauchi i fatan alkhairi direct ta waya, ɗansa da shi muka yi. To kuma akwai wanda ya fi wannan kusa da Tijjaniya?
Babban kalubalen ku da kun zo, ana ganin cewa za ku zo a watan 7 makarar rani.
Na'am.
Daftarin bukatun ku ga Kanawa, an ce a wancan lokaci da shi Gawunan ya miƙa wuya, tuni da ya ga bai samu ba ya watsar da shi. To ta ina za ku kama tunda ba?
Kamar ya ne da ya miƙa wuya?
To ai ba littafin
Yanzu ma sun faɗa, in ka duba da ɗan Kwankwasiya sai ya fito da wannan abin da Nasiru Yusuf Gawuna ya faɗa, ya ce yana fatan alkhairi. To dan ka ce kana fatan alkhairi, me ya laifi? Yayi masa fatan alkhairi, yayi wata 8 ya gama, an sauke shi. An gano ƙuri'ar sata, ba shi ya ci ba, Gawuna ne ya ci. Me matsala? Muna fata shi ma Abba Kabir kada ya ji maganar iyayen gidansa.
Ko ƙuri'ar sata?
Jabar ƙuri'a ta sata ita aka tantance, Gawuna ya ci da 36,000.
Biya kama ɓarawo.
Alƙalai ne suka yi a gaban mu, aka yi, aka kawo, aka bincika, aina ta ce.
Shi ne ke alƙalai sai an kai musu.
Ai kaiwa aka yi, mu a nan muka samu. Su ko yanzu maganar lauyoyi suke, mu ko muna magana alƙalai. Su suka yadda da halaccin wannan ƙuri'a, wannan kuma ta sata ce. Suka ɗebe, suka yi lissafi, suka ce Gawuna ne ici a matsayin gwamna da mataimakinsa da ƙuri'a 36,000.
Kai kana ina da za a tambaye ka, ta ina kake tunanin waɗannan ƙuri'u sun fito sun shiga hawacin akwati?
To zargin da muke, an ce ta wani tsohon basarake ne ɗebo su aka zuba ta hannun mata masu hijabi. To kuma tunda a lokacin shi mai girma gwamna, tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyya, ya haɗu da tsana guda biyu ko uku. Ta farko ya ce habu na habu. Fasara habu na habu, a matsayinka ne Kabiru, kai ka san fasara Hausa. Abin da yake nufi, kai ka tara mutanenka, kai ka tarwatsa. To su kuma sai suka yanke wannan gurin mai alferin, sai suka tafi gurin shari, suna ce ai habu na habu dan giya ne waye habaran kai da har Kwankwasa sai da ya fito ya ce inna lillahi, ai ko ni da nake adawa na ai ba zan faɗi wannan kalmar ba. Ka gane? Na biyu aka shiga bala'i na Emefiele. Na ce in Allah yadda sai Tinubu ya ci zaɓe, sai ma ya shiga prison. Inda mutane suka shiga bala'i sai ya shiga, ya shiga.
Amma ya sake shi ai.
Sakan banza, alaji. Duk da sakar da aka yi dai, an burin al'umma da aka cutar ta tabbata. Sai nan gwamnoni suka shigar da ƙara. To wannan yana ɗaya daga cikin laifin da shi ga Ganduje ya yi, shi yasa kaga aka yi ta irin waɗannan abubuwan a baya, tunda ka san shi mulki akwai gwamna, akwai shugaban ƙasa, akwai cabal wanda ake cewa kafi gwamna ko kafi shugaban ƙasa.
Haɗa ƙwarai da mugayen faɗa.
Eh, sai suka juya da abubuwan da ake ma, ɗaya daga ciki shi ke kulla kulla abin shari'a ko mutum biyu.
A yan kwanakin nan gwamnan jihar Zamfara da ta Dauda Lawal ya zo jihar Kano.
Na'am.
Ya yi wa Kanawa albishir da cewa su ci gaba da addu'a, kar su bari Abba ya wuce, domin in ya bari za su yi kuka da idanu.
Shi ma ka da shi za ya zaɓe.
Wa?
Shi Dauda Lawan ai ya sauka.
Eh?
Ya sauka.
Saboda me kace haka?
Ya an yi appeal court, an tabbatar da Matawalle. Kaga dai ban san shi ba. A ruwana da wani Matawalle, ban san kuma Dauda Lawan din ba. Amma tunda a kotu yake, me zai faɗa? Alhaji, duk abin da ka ɗauko na kai sai ka tobarta wani, to wallahi sai ka yi ƙasa ƙasa sai an yi. In ka ɗauko tarihi, Dauda Lawan ɗin ba shi ne wanda aka ce an samu kuɗin saboda ƙyar aka karɓa a EFCC?
Biliyan 9.
An yi laundry na money, Alhaji.
To ta ce.
To ina ya samu wannan kuɗin? Ina ya tsarkin? Ni abin da nake so, wanda zai zo yi bincike. Ai ka ganna faɗan malamai, kuma akwai malamanmu da suka tsaya takarkaru. Kaga Daura ba namu ba ne, dan Kwankwasiya ne gidi.
Na ce da zai zama gwamnan sai mu ga ya zai yi, tunda shi malami ne, Allah ya ce, Annabi ya ce. To idan ya fito ya faɗi wata magana sai ka yarda. Ko Malam Ibrahim Khalil malami ne, Allah ya ce, Annabi ya ce, ko Malam Pakistan, ko Malam Lawan Triumph. Kaga wayannan duk malamai ne, a tsarkakakku ne, ba su yi ga gwamnati sun ɗebi wani abu ba. Idan suka fito suka ce ga wani ɓera za a kama, wannan kaga sai Allah ya ba su sa'a. Amma kai kana ɓera kuma ka zo ka ce wai za ka zo ka binciki gafiya, ka san tafi ƙarfin ka, alaji.
Ku ne gafiya, su ɓeraye ne?
A'a, wannan ai kalmin Hausa ce da kamar da aka ce habu na habu, ai ni fasara nake inda al'ummar da nake magana su gane.
Kana yawan haɗa gafiya da ɓera.
Eh.
Wani tsagi ne gafiya?
Abin da nake faɗa shine, kai da ka zo kana zargi na ina da laifi, ka fi kowa laifi, to kuma sai ka zo ka ce da ni ina laifi.
Ku da za a ba ku laifin sai da a kira ku da ɓeraye?
Ba kiran mu zaka da ɓeraye ba, ai sai ka samu kai kotu ne ko alƙali.
Amma
Kafin ka bayyana ni ka ce da ni ɓarawo, Kwankwasa ya faɗa ce ɓarawo, shi ba shi ne, shi ma ɓarawo ne. To kuma ya ɓarawo zai binciki ɓarawo? Ni kalmar da nake nufi kenan.
Ta tabbata dai wannan harkar sai an ɗan ɗauki.
Duk wanda ya gaya maka cewar kai ɓarawo ne, to shi ma shi ne. In dai dan ka shiga ka zama gwamna ne, ko ka zama ciyaman, ko ka zama kwamishina, da ya ce da kai ɓarawo ce ne ɓarawo. In talaka ne ya ce da kai ɓarawo, sai ka ce a'a, talakan ne ya sa ni. Na hujja ta, a'a, albashi na 400,000 ne, ka kawo min matsala ta miliyan 30, a ina zan samu?
Kana ganin cewa tsarkin harkar nan kawai sai dai a ɗebo malamai.
Kawai kai addu'a, in malamai ne wayanda suke Allah ya ce, Annabi ya ce, sai a gwada su sai mu gani. To kaga wannan ba za ka ce komai ba.
Amma dai za ka bata da tabbas.
Wannan duk wanda zai gaya maka yaudarar kanka ne. Wannan shine abin da yake akwai.
Ba wani mai tsarki kai a wajen ka yanzu sai dai wanda
In dai za ka zo dan ka ɓata wani, to haka shi wannan Dauda Lawan yake. Matawalle ya saci motoci, ya ɗebi kaza, ya ɗebi kaza, ya ɗebi.
Lafiya kawai shiru.
To kai da kake da kashi a gindi, sai da aka je EFCC, kuma ka zo ka riƙa cewa ga wani, ga wani.
Baka ji jam'iyyar PDP ta ce sai ma sun nemi ita kanta EFCC sun ta nemi afuwansu ba?
Shi wa?
Saboda ɓata masu suna.
To jami'ar PDP ake magana, shi kai ƙara mana, ko jami'a ake magana, shi ya kai. Alhaji, ka daina da wannan zance. Ana zuwa yi masu furin kotun da lokaci da aka saurari tamu, za a buge a yi zaɓe. Matawalle ya koma gwamnansa.
Kasafin kuɗi ma tuni.
Ba ruwana da wani gwamnan wani jiha, amma dai ni in ka zo ka ce za ka tozarta mutane, sai Allah ya tozarta ka.
Batun kasafin kuɗi.
Na'am.
Tunda sun gabata.
Na'am.
Mu ɗauka.
Wanne tukuna? Ai kasafin kuɗin guda uku suka yi.
Wanda yake na doka.
Akwai na 40, akwai na 24, akwai kuma na 400. Wanne kake magana kai?
Na 400 za ku hau kansu ku ɗora?
To ai wannan kuma da ka an zo ma gaba ɗaya sai an duba.
Ya za ka ce wai ka shi uku aka?
Kashi uku akai.
Eh,
Ya yi supplementary budget na biliyan 40 wanda muka yi zargin cewa kuɗin an ɗiba an tafi shari'a.
Ragowar.
Ya sake guda na 24, su ma muna zargin an tafi Supreme Court. To amma dai ka san yanzu harkar tunda 419 ta yawa, ga ta nan da yawa a daji. Da ka je sai a ce da kai za ka ga gurin alƙali ko za ka ga gurin lauya, kai ta ɗiban kuɗin kana ba wa suna gudu, wani Nijar, wani kudu.
Wai na 2020 Eh, gwamna ya sa wa hannu.
Alhaji, akwai matsala. To ai wannan kuma duk sanda aka yi gwamna, in ka zo kana da dama da doka ka duba ka gani yayi daidai, in bai daidai ba ka maiwa da majalisa ka ce ga gyara.
Majalisar da ba ku da rinjaye?
Za su dawo, wajen sama da 20 ne za su dawo.
A yanzu haka?
Kwarai kuwa. Sha wajen Eh, ƙwarai kuwa, wajen
Ba kake magana.
Ai muku ne matan a kotun.
13 kuma jiwa. Ai dawowa za su yi da Gawuna ya zama tuni an fara magana da su. Yan majalisar jiha nasu guda 26 ake da su. Yanzu za a fara karɓar takwas, bayan sati an ɗan lokaci a karɓi huɗu.
Ya faɗa?
Dama alhaji ba buƙata ba ce.
Kun taya su da nauyi?
Haka rab guda 13 duk za su dawo.
Kun taya su da nauyi kenan.
To ya za ka yi da su? Kawo kansu za su yi.
Honorable, karfa.
Dama ai sun ce zuwa gurin Kwankwason larura ce. Abincinsu ne yake a can, suka je suka ƙara ma ƙarfi yake kuri. To yanzu sun dawo gidansu na gaskiya.
Karfa su ce kana neman kai musu yarfa, tunda su ba a ji daga bakinsa sun ce suna da wannan.
Za ka ji ran da suka dawo, za ka ɗauka a gidan rediyo ka gaya duniya abu nawa muka faɗa kuma ya tabbata. Za ka jira ka gani an dawo.
To honorable, lokacin namu ya kawo jiki.
Na'am.
Menene saƙon da zaka
Saƙo na ga al'umma jihar Kano, dole ku yi shi Abba Gida Gida uzuri. Tare da ake masa na bye bye ne, ƙaddamar da ayyuka da ake na bye bye ne. Abubuwan duk da yayi, mu ba za mu zo da ka ba, ba za mu zo mu rusa kayan mutane ba. Na tabbata mai girma gwamna zai yi kwamati na masu mutunci, a zo a duba gaskiya, a ga abubuwan da aka yi, wanda aka yi mai kyau a ɗora, wanda i ba mai kyau ba a canza a gyara. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Inda suka yi gafiya tsiran na bakinka, a fito a faɗa, a ce to mu ba tozarta ku muke ba, ga kuɗin nan je ka mayar salantile, ba sai an faɗa ba. Kayi laifin nan, kayi kaza, ba tona asiri, zo dawo da shi. Ba za mu zo gidan rediyo ba. Wannan shine tsarin da zaka iya yin nasara akan al'amura. Amma in dai ka zo zaka tozarta wani, ka ce wane kaza, wane ya ɗebi fili, wane, sai gashi duk an kama su, fili 4,000 a lan sun yanyanka da yawa, Sun tafi KNUPDA, sun yi shaguna, duk muna da record. Sun ɗebi kayayyaki, sun tafi investment, sun sai da kayayyaki. Sun tafi gidan rediyo, an yi sata. Sun tafi gidan zu, an ɗebi shanu. Sun tafi kasko, an saci kaya. Sun zo an kawo kayan Tinubu, sun sace, har an yi dambe, an bugi hanci.
Babu kotun fa da ta tabbatar da.
Amma dai an kama.
Yana zargi kenan.
A'a, an kama.
Eh, zargi.
Zargi daban, an kama.
An kama ana.
Na ce ka kama ɓarawo ƙururu da kaya, sai kuma kotu ta tabbatar da sata. Amma mu namu ba kama kowa ba, zargi kawai kake yi. Wannan shine abin da yake.